Litinin 10 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a je abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zara'u da kanun labarai.
A yau Litinin fadar Kremlin ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da shugaban dakarun sojojin haya na Wagner da wasu kwamandojinsa. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da mummunar ambaliyar ruwa a Hudson Valley da ke birnin New York, wanda ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum ɗaya. Haka zalika, ruwan sama mai ƙarfin gaske da aka yi a arewacin India wanda ya haddasa zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 22.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za a ji cewa ƙungiyar tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya, wato SERAP, ta aike da wata wasiƙa ga shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu. Domin jin abin da wasiƙa ta kunsa, sai a kasance tare da mu a cikin shirin. Za kuma ku ji cewa ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce ta yi nasarar kama wasu gaggan 'yan ta'adda da ƙasar Burkina Faso ke neman ruwa a jallo. Har wayo za ku ji rahoto kan babban taron da ƙabilu daban-daban da ke iyaka da ƙasar Algeria suka kammala da ke da nufin samar da hanyoyin magance matsalar tsaro da ta dabaibaye su. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin ilimi garkuwar ɗan adam tare da Babangida Jibrin. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran duniya karin farko.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau Litinin fadar Kremlin ta ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da shugaban dakarun sojojin haya na Wagner Yevgeny Prigozhin da wasu kwamandojinsa bayan da Prigozhin ɗin ya jagoranci wani ɗan takaitaccen tattakin nuna tawaye. Kakakin Kremlin Dmitry Peskov ya ce a lokacin ganawar ta sa'o'i 3, Putin ya faɗi nashi bayanan akan abubuwan da suka faru a ranar 24 ga watan Yuni, ranar da aka yi boran tawayen. Sannan ya saurari kwamandojin da suka ba da bayanan abin da ya faru. Peskov ya ce kwamandojin sun yi alkawarin ci gaba da yi wa Rasha yaƙi. Ƙungiyar ta Wagner ta shiga cikin mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, kuma Prigozhin ya soki lamirin jagorancin sojan Rasha gabanin tawayen, inda sojojin na Wagner suka karɓe ikon hedkwatar kwamandan sojojin kudancin Rasha na ɗan lokaci. Tawayen dai ya ƙare ne da wata yarjejeniya da shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko ya ƙulla, inda ta baiwa Prigozhin da mayakansa damar komawa ƙasar ta Belarus. Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya haifar da mummunan ambaliyar ruwa a Hudson Valley da ke birnin New York, wanda ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum ɗaya. Yayin da ambaliyar ruwa ta cika tituna, hakan ya tilasta aka rufe hanyoyi a daren jiya Lahadi, bayan da sauran yankunan arewa maso gabashin Amurka suka fara shirye-shirye kan yiwuwar samun ruwan sama mai ƙarfi. Tawagar masu aikin ceto sun yi ƙoƙarin samo gawar wata mata 'yar shekaru 30 da ta nutse bayan da ruwan ya tafi da ita lokacin da take ƙoƙarin ficewa daga gidanta. Wasu mutane biyu sun kuɓuta. Ba iya sanin girman barnar da ambaliyar ruwan da yawanta ya kai sama da santimita 10 ya haifar ba. Sai dai bayan fitowar rana inda mazauna yankin da jami'ai suka fara duba barnar da ruwan ya yi. Sai dai jami'ai sun ce ambaliyar ruwan ta riga ta yi barna ta miliyoyin daloli. Gwamnar New York Kathy Hochul ta ce ta tabbatar wa gidan rediyon WCBS cewa mutane da dama sun ɓace kuma ruwan ya tafi da gida guda ɗaya. Wasu sassan ƙasar India sun cika makil da ruwan sama. Ruwan saman kamar da bakin kwarya da aka yi a arewacin India wanda ya haddasa zabtarewar ƙasa da ambaliyar ruwa, inda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 22. Ma'aikatar kula da yanayi ta India ta yi hasashen cewa ranar Litinin za a samu ruwan sama kamar da bakin kwarya a Himachal Pradesh da yankunan da ke kusa da Punjab ta arewa da Haryana. Ma'aikatar ta ce har ila yau ana iya samun ruwan sama mai ƙarfin gaske a Delhi a yau Litinin.
Babban ministan Delhi Arvind Kejriwal ya faɗa a yau Litinin cewa gine-ginen Delhi ba a tsara su don su jurewa yawan ruwan sama da ake samu ba. Jaridar Times ta India ta rawaito cewa akalla mutane huɗu ne suka mutu a Delhi a jiya Lahadi a wasu al'amura daban-daban da suka hada da rugujewar katanga, rugujewar gida da tumɓike bishiyoyi sakamakon ruwan saman na ranar Lahadi. Masu hasashen yanayi sun ce mai yiwuwa a samu ruwan sama mai ƙarfin gaske a yankunan Himalayan, Sikkim, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur da Bihar a cikin kwanaki 3 zuwa 4 masu zuwa.
An jima kaɗan Zarawu za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko, inda ƙungiyar tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya, wato SERAP, ta aike da wata wasiƙa ga shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu, tana buƙatar ya tabbatar da aiwatar da hukuncin kotu kan bayyana kuɗaɗen da ƙasar ta karɓo daga cikin kuɗaɗen da ake zargin tsohon shugaban ƙasar marigayi Sani Abacha da wawurewa. Murtala Faruk Sanyinna ya haɗa mana wannan rahoton.
Babbar kotun tarayya ta Abuja ta umarci tsofaffin gwamnatocin da suka gabata na Olusegun Obasanjo da Umaru Musa Yar'adua da Goodluck Jonathan da kuma Muhammadu Buhari da su bayyana wa al'umma yadda suka kashe kuɗaɗen da aka sami karbowa da suka kai kusan dala biliyan 5 daga cikin kuɗaɗen da tsohon shugaban ƙasar Janar Sani Abacha ya wawure. Hakan ya biyo ne bayan wata kara da ƙungiyar ta tabbatar da adalci da shugabanci na gari a Najeriya, wato SERAP, ta gabatar a ƙarƙashin dokar 'yancin ba da bayanai. Mataimakin daraktan ƙungiyar ta SERAP, Kolawole Oluwadare, a wata zantawa da Muryar Amurka ya ce sun buƙaci sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya tabbatar da mutunta wannan umarni na kotu.
When we filed the suit in 2020, we had expected this outcome.
Ya ce lokacin da muka gabatar da karar a shekara ta 2020, muna sa rai da irin wannan hukuncin, duk da yake dai ya ɗauki tsawon shekaru 3 kafin a kai ƙarshe. Hukuncin yana kumshe da muradun 'yan Najeriya da bukatun ƙungiyar SERAP dangane da kuɗaɗen da Abacha ya wawure. Oluwadare ya ce haƙƙin ɗaukacin 'yan Najeriya ne su san halin da ake ciki dangane da dukiyarsu da aka sami kwatowa bayan an wawure ta.
Of course, these funds belong to the Nigerian people. It is quite disturbing, and of course, it's a negative thing that.
Hakika waɗannan kuɗaɗe na al'ummar Najeriya ne, kuma abin damuwa ne yadda tsohon shugaban mulkin kama karya Sani Abacha ya yi sama da faɗi da su, kuma har yanzu ba a sami karɓo sauran ba. Saboda haka tun sa'ad da aka sami labarin cewa an sami karɓo wani sashe na wannan kuɗaɗen, 'yan Najeriya suke da sha'awar sanin adadin nawa ne aka karɓo da kuma yadda aka yi amfani da su. Waɗannan kuɗaɗen jama'a ne da ya kamata a yi amfani da su domin kyautata rayuwar al'umma, don haka bai kamata a bar su a cikin duhu ba. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar ta SERAP bisa hujjar cewa ƙungiyar ba ta da kwararan hujjojin gabatar da buƙatar.
It was the Attorney General's office as a second respondent that responded to the letter when the suit had already been.
Ministan shari'a ne ya amsa wa kotu bayan gabatar da ƙarar, inda ya ce ma gwamnati ba ta da sahihan bayanai akan ainihin adadin kuɗaɗen da aka karɓo daga cikin waɗanda Abacha ya wawure. Wannan sam ba gaskiya ba ne, kuma wannan na nuna akwai rashin adalci da gaskiya wajen tafiyar da dukiyar ƙasa. Kuma mun yi farin ciki da kotu bata karɓi wannan kariyar tasu ba. Rahotanni sun bayyana cewa dukkan gwamnatocin da suka gabata, kama daga ta Olusegun Obasanjo har ya zuwa ta Muhammadu Buhari, kowacensu ta karɓi wani kaso na kuɗaɗen da aka ce Abacha ya wawure da suka fito daga ƙasashen ƙetare, duk da yake gwamnatin tarayya ta ce bata san ainihin abin da aka sami kwatowa ba ya zuwa yanzu. To sai dai ƙungiyar ta SERAP na ganin yanzu ne ya kamata shugaba Tinubu ya nuna cewa gwamnatin sa ta bambanta da waɗanda suka gabata ta hanyar tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun san yadda aka sarrafa waɗannan maƙudan kuɗaɗen da aka karɓo. Murtala Faruk Sanyin na Muryar Amurka a Washington DC.
To madalla, a gaida Murtala Faruk Sanyinna da fassarar rahoton James Butty. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za a iya kuma sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar na yanar gizo, wato Facebook, Twitter da Instagram. Ga Zarau da ci gaban labaran duniya.
Hukumomi a kudancin China sun faɗa cewa a yau Litinin wani mutum ya kai hari a wata makarantar renon yara ya kashe mutane shida tare da raunata wani mutum ɗaya. Kafofin yada labarai sun ce waɗanda suka mutun sun hada da yara uku, iyaye biyu da malami ɗaya. An kai harin ne da misalin ƙarfe 7:40 na safe a birnin Lianjiang da ke lardin Guangdong. 'Yan sanda sun ce an tsare wani matashi mai shekaru 25 mai suna Wu. China tana da tsauraran dokokin mallakar bindiga, amma ƙasar ta fuskanci hare-hare a 'yan shekarun nan, ciki har da a wasu makarantu. A watan Agustan shekarar 2022 wani ya kai hari a wata makarantar renon yara, inda ya kashe mutane uku tare da raunata wasu shida a lardin Yangtze da ke kudancin ƙasar. Magoya bayan jam'iyyar adawa a ƙasar Zimbabwe sun yi ta rera waƙoƙin 'yanci a wajen wata kotu a jiya Lahadi, bayan da aka yanke hukuncin haramta masu gudanar da gangamin siyasa makonni 6 kafin zaɓe. Kotun a garin Bindura ta amince da umarnin 'yan sanda na ranar Juma'ar da ta gabata cewa jam'iyyar adawa ta Citizen Coalition for Change ba za ta gudanar da taron gangamin da aka shirya yi a yau Litinin ba. Domin a yau Litinin domin kaddamar da yaƙin neman zabenta a hukumance, saboda wurin da za a gudanar da taron bai dace ba kuma ba shi da kyakkyawar hanyar shiga. Jam'iyyar ta CCC ta ɗaukaka ƙara a gaban kotu kan wannan umarnin. Matakin dai ya ƙara tayar da jijiyoyin wuya a ƙasar da ke kudancin Afirka, wadda take da tarihin tashe-tashen hankula da zaɓuka masu cike da takaddama.
A gaida Zarawa Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu sai rahotonmu na gaba, inda za ku ji nasarar da ma'aikatar tsaron Nijar ta samu na damƙe wasu gaggan 'yan ta'adda da aka ce Burkina Faso na neman ruwa a jallo. Ga wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Suleiman Mumuni Barma da cikakken rahoton.
Kwamandojin ƙungiyar IS a yankin Sahara ne suka fada komar askarawan jamhuriyar Nijar da takwarorinsu na Faransa. Sun hada da wani alkalin alkalan ƙungiyar mai sunan Abu Maryam da aka fi sani da Zaid, wanda dubunsa ta cika a ƙauyen Ingra, arewacin Yatakala, da Sita Usaini da aka fi sani da Lukman, wanda ya shiga hannu a tsakanin ƙauyen Lamdu da Amar Singe kusa da garin Tera. Majiyoyin tsaro sun ayyana abin a matsayin wani babban kamu, a bisa la'akari da cewa Abu Maryam da Sita Usaini na daga cikin kwamandojin 'yan ta'addan da ƙasar Burkina Faso ta yi shelar biyan ladan makudan kuɗaɗe ga dukkan wanda ya ba da bayanan da za su taimaka a kama su, sakamakon mummunar ta'asar da suka jagoranta a yankin ƙasashe uku. Na tuntuɓi Mustapha Abdullahi, wani mai fashin baki akan sha'anin tsaro, domin jin tasirin da wannan cafka ka iya yi a yaƙi da 'yan ta'adda.
Muna jinjina musu, muna so a ci gaba da haka nan. Watakila in ana kama mayan nasu da yawa, yaran wanda ba san me yasa ba suka shiga ta'addanci, yana yawa su ma su yi saran da watakila wasu da ƙarhi ne aka ja su.
A yayin rawar dajin da aka kira Operation Muna Tare ta haɗin gwiwar sojojin sama da na ƙasa 'yan Nijar da takwarorinsu na Faransa da suka gudanar a karkarar Dolbel, ƙaramar hukumar Bankilare, a ranar 6 ga watan Yuli, wacce ta ba da damar karkashe 'yan ta'adda da dama, aka yi nasarar rutsawa da waɗannan kwamandojin reshen ƙungiyar IS a yankin Sahara AJS.
Ya kamata a ba gawa kashi da mai rai ji tsoro. Abu ne wanda ya kamata a ci gaba, ba su kaɗai ba kawai, ba sojawan Faransa ba da na Nijar, sai an gama ƙarhi da duka ƙasashen waɗannan wanda suke kusa-kusa, Mali wanda suke makwabta, Burkina Faso wanda suke makwabta da Nijar, duka ya kamata a gama ƙarhi.
Jamhuriyar Nijar da ke shan yabo daga ƙasashen duniya saboda dagewa akan maganar tsaro a yankin Sahel na ci gaba da samun tallafi daga abokan hulɗa. Na baya-baya shine wanda ƙasar Egypt ta bayar a ƙarshen mako.
Ya ka san ita Masar partner ce musamman ta Amurka a cikin Afirka. Nijar tana da halaka da Amurka, kuma Nijar dan ta yi halaka da Masar ba wani abin mamaki ba ne.
Tallafin ya hada da motocin yaƙi samfarin BRDM ko kuma BRDM2 da ƙananan bindigogi pistole 1,900 da aka karan set kimanin 50 da wani samfarin bindigogi masu sarrafa kansu kimanin 300 da manyan bindigogin harba roka su 12 da tarin harsasai da na'urorin hango abokan gaba, kamar yadda aka ruwaito a shafin yanar gizo na ma'aikatar tsaron Nijar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. Yanzu kuma sai wani rahoton daga Nijar, inda a wannan karan za ku je yadda kabilu daban-daban da suka hada da Azbinawa, Larabawa, Taubawa da Fulani da ke iyaka da ƙasar Algeria suka gudanar da wani taron zaman lafiya domin lalubo hanyoyin magance matsalolin tsaro da ta dabaibaye su, kamar da yadda za ku je a wannan rahoto na Hamid Mahmud.
Wannan taron da hukumomin suka gudanar, taron da aka shafe kwanaki 2 ana gudanar da shi, da ya haɗa wakilan ɓangarorin al'umma daban-daban da masu ruwa da tsaki, 'yan sanda da magajin nan gari da kuma ƙungiyoyin fararen fulla kan maganar rashin tsaro a yankin Arlit da ke iyaka da ƙasar Algeria ta ɓangaren arewacin ƙasar Nijar. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan kwanakin nan ake fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga. Abdulrahman Mauli shine magajin garin yankin Arlit.
Mutane sun zo da yawa daga ƙetare da ko ina an zo, kowa ya zo saurari yaya ne za mu samu kwanci hankali. Wannan taro inda mu ma muka ba da albarkacin bakin mu bisa wannan al'umma da kewayenta su san da cewa ba abin da ke kwanci hankali. In dai aka samu aka gane ma juna, zamanin tsaro ko kowace ko gida ka kawo soja gida ka aje, ba za a yi kwanci hankali ba. Kwanci hankali tana ga al'umma. Ta san mu ba abin da muke fata, abin da muka kare da shi, muka tankaɗe, muka rere, muka hido, ya zamanto mana abin bi.
An dai shirya taron ne da zumar samo sabbin shawarwari da dubaru na kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ke neman zaman ruwan dare a wannan yankin. Matsalar dai ta shafi kowa, a cewar shugaban da'irar yankin Arlit, Nur Malam Sani, tare da neman samun taimakon duk ɓangarorin da suka dace.
Wannan taro yana da muhimmanci, kuma kowa ya sani cewa cuɗaɗɗeniya tsakanin jami'an tsaro da talakawa abu ne mai muhimmanci. Kowa in zai tafi ya yi aiki da kyau, dole sai ya samu labaru, sai ya samu kamawa. Ƙarfi shi ɗaya bai sa a ciyaki sai da dabaru. Masu unguwanni da masu gari da mahukunta da talakawa da mata da maza da yara, don saboda ku da ku so ku ma jami'an tsaro, in ba da ku ba mu iya sanin hakan. Shine nake so za ku ɗauki alƙawari za ku ƙara kama ma jami'an tsaro.
Mutanen da suka halarci taron dai za su rubuta matsalolin da yankin ke fuskanta a cikin wani kundi da za su miƙa wa hukumomi da ke matsayin wasu shawarwari da suke ganin za a samun kawo ƙarshen matsalar tsaro tare da bayyana tasirinsa a tsakanin al'umma. Sanusi Musa Mayaki yana daga cikin mahalarta taron.
Sai mu yi babban kundi da ake cewa rapport, sai mu ke kamar yadda ma kuma su ma mahukunta suka tambaya mu aje, kuma mu sa ido mu gani abin da talakawan su gai, al'umma su gai, anya an zartar da shi. Sai mu yi shi kenan abin da ake cewa da ture a turanci, saboda ba zaman kare ba. An aka zo aka ba da shawarori kuma a gani anya an zartar da su. In Allah da kaga abin da muke nan bayan wanga taro kuma za mu ƙoƙari mu sa ido baska wannan.
Masana na ganin wannan taron ya bambanta da sauran tarukan da ake shiryawa bisa la'akari da irin mutanen da suka halarta. Taron ya kuma da muhimman shawarwari da dubaru na bai ɗaya da ke zaton idan a yi amfani da su cikin hikima, to babu shakka matsalar za ta kauko ta yi sauƙi. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
An gaida Hamid Mahmud. Masu aure, kada dai a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu ta tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200 wato 200.5. Baya ga haka, a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. Shirin namu na wannan mako zai leka jihar Plateau ne, inda kuma yake cibes da wani dattijo dan shekaru 70 da ya kammala karatun digiri a jami'ar Jos. Bayan kasancewansa dan shekaru 70 da haihuwa, har ila yau ya kasance wanda ya yi nasarar samun shaidar takardar first class. Ba dai zan ja ku da nisa ba, zan haɗa ku da wakiliyanmu Zainab Babaji domin jin tarihin wannan bawan Allah daga bakinsa.
Sunana Ben Lutnan Duamlong.
To ko za ku gaya mana takaitaccen tarihinka?
An haife ni a 1953 a Pancin, ko da ke ni daga Shandam ne.
Babana ya je Kodagu a can. He was a staff of the local government authority then, NA. So a wajen aka haife ni. Kafin shi dai he was an auditor. So muna tafiye tafiye zuwa garuruka da yawa, lokacin province ne. So da lokacin makaranta ya kai, sai ya ga, sai shi ya lura cewa ba zai wadaita ya riƙa tafiya da ni ko ina ba, sai ya banni a Wukari. Kari ne makaranta a wajen. Lokacin ya je University of Ibadan karatu 1958-59. So da ya gama sai dawo Shandam daidai independence. Ta da independence sai muka dawo Kaduna. Lokacin sai na shiga primary school a Kaduna. Ya sake bari na wajen ya koma Maiduguri. To yana Maiduguri ne Allah ya ɗauki ransa. Mun je long break, muna dawowa a Bauchi, wani ya ɗauke mu zai kawo mu Jos, sai sama jirgi mu koma da ni da ƙanina. Sai muka yi hatsari, sai suka zo da shi da abokinsa daga Maiduguri, suka zo suka ɗibe mu suka koma, don shi ma yana da tafiya England for medical check-up a lokacin 1964, lokacin ina aji huɗu primary. So da muka koma Maiduguri, muka stay in about one week, sai muka dawo, sai muka zo Kano. Kano dama shi abokinsa zai je Kaduna sayan mota, shi kuma zai je UK for treatment. Sai muka je da abokinsa, ashe Allah ya hada ya sa ya ban mu a hannun abokin nasa ne. Dan ni a hannun abokin nasa Malam Goba Aliyu Biyu, a hannunsa na gama makaranta a Maiduguri. Yes, daga Maiduguri sai na je Sapele harkan ball, don ina tun ina secondary 2 nake playing for North East State a lokacin as their goalkeeper. So da na gama makaranta sai na koma Sapele New Nigeria Bank, a lokacin sun sai Amukpe. Sai na shiga, yadda Allah zai abinsa, within 6 months sai na samu shiga Green Eagles. Yes.
Green Eagles na Najeriya kenan.
So daga wajen there was no looking back. Na shiga harkan ƙwallon da zafi-zafi.
Fara samun ci gaba zuwa ƙasashen waje.
Muka je Germany, sai Allah ya sake ba mu sa'a kuma mu ukun da muka zo daga Nigeria we came first, second and third. Muka dawo Lagos, sai aka bani aiki a National Institute of Sport din as a lecturer. So daga wajen, after some time, sai na sake dawowa Jos. Da na dawo Jos sai na zama coach da Mighty Jet. Na coaching Mighty Jet, na coaching Mighty Jet, na coaching din Plateau United a Jos. To na daga nan sai na fita, ina fita, ina fita. Na samu coaching din teams like Kano Pillars, na coaching teams like Kaduna United, Gombe United, Bauchi Winti, na coaching Iwuanyanwu National na Owerri. So na yi coaching din, sai na samu zuwa national team. Na je national team first under 20. Daga under 20 sai aka mai da ni under 23. Daga under 23 sai aka mai da ni Super Eagle. Yes.
Kenan ka yi koci ma ƙwallon ƙafa na ƙwaloluwa na Najeriya.
Yes. Mu muka kai 'yan wasan Najeriya Korea, Japan a the 2002. Na cikin mataimakan Onigbinde.
To daga wannan lokaci ka yi koci, kusan za a ce ka ƙure, ka kai ƙwaloluwa na aikin ƙwallon ƙafa kenan a Najeriya. Daga wurin kuma sai ina ka dawo?
Sai na ritaya. A aikin ƙwallo ba ritaya, amma ni sai na ga cewa kai, abubuwan dan yanayin yadda ake tafiyar da abubuwan a Najeriya ban ji daɗinsa ba, sai na ce kai, bari kawai yadda ƙwallon mangwaron huta.
In aka ce ka bi bayanin baka ji daɗi ba, me ke faruwa a fagen ƙwallon ƙafa?
Yadda ake tafiyar da abubuwan abibiyan ƙwallon ƙafa a Najeriya bai kamata ba. 'Yan ƙwallo da coaches suna shan wahala unnecessarily, yes.
To bayan ka yi ritaya ka dawo ka zauna ne kawai a Jos?
Na dawo na zo na Jos. Shine sai na ga kai, ba zai yiwu ba, ba daɗi kullum nothing na so, and ni kuma I'm a restless person, ba na jin daɗi yawa yawa. So muka zauna da shi abokina professor, sai muka da mun ce barin je yi philosophy.
A jami'a kenan.
Jami'a. Can sai na ce kai, akwai abin da nake sha'awa, I enjoy Tun ina ɗan yaro, me yasa ba zan yi wannan ba?
Kafin nan a kayi ritaya kuma kusan shekaru sun ja, me ya baka sha'awan cewa bari ka koma jami'a ka yi karatu gaba ɗaya ma kamin ka duba wani course kake so ka yi?
Abin da ya bani sha'awa shine cewa ina jin daɗin challenges.
Ƙalubale.
Ina son ƙalubace kaina. Shine na ce to bari wannan. To na gaya miki na ce ni ba na iya zama waje ɗaya, na fi son kullum ana wani abu. So na ce kuma wannan zai taimaka wa yara in suka ga cewa dattijo ya je ya zauna cikin su, watakila zai taimaka su masu dan su sit up and yes.
To masu sauraro, saboda ƙurarren lokaci a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba za mu ɗora. A madadin Zainab Babaji da kuma Julie Leather Creation da ta ba da umarnin shirin, naku Babangida Jibrin ke cewa a huta lafiya, sai wani makon.
An hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a ke.